Ƙarin bayanin da muka zo muna ta kumfar baki muna yi, muna shan wahala domin al'umma su gane.
Wani abu kana jaddada shi, ina so akwai abin da kake jaddada don mutane su yarda ma da maganar. Ina so in jaddada mutane don su ji ga bakin mu masu da'awa, don kada abin ya zama kai kake faɗi. Amma mu a tafiyar mu kuma fa abin nan tabbas ne, dole ne. Kuma wannan da kake faɗi an naɗa sarauta Kirista, mu kowa zai iya jagorantar mu. In dai Bahaushe ne zaka, in pagan ne, in musulmi ne zaka iya, dan uwanmu ne kawai. Jini ne abin, ba wani abu ne ba. Mu wani zancen addini tun yaushe muka share. Malamai da suke ihu a mimbari suke yi.
To na gaya maka ba musulmi bane kai, kana man musu. Na ce ma ba musulmi bane kai, kana man.
Lawan, ka daina interrupting mana. Me yasa kake magana haka, Lawan? Ka ƙyale shi ya magana shi mana. Ya kake?
Lawan, abinda Lawan Lawan, dakata ka ji.
Kana cutar da ni, Lawan.
Yadda muke da jama'a tamu a cikin ƙasar Hausa, a Nijar, a Najeriya, a ko'ina suna baza aƙidan mu, baka iya kai. Dan mu kaga ba wai zancen da kake dukiya ba, wani zai iya ɗaukar nauyin mu ba a cikin Afirka ba ma ya ɗauki kuɗi ya bamu ko dukiya, babu wannan abu. Aƙida tana tafiya inda muke so, kuma wannan abin ya tabbata. Ka fahimci wannan magana? Wannan ita ce aƙidar mu.
Yanzu nan Almazlum, yanzu a nan ku yanzu maganar Allah ma kun yi watsi da ita kenan. Ƴan uwantaka ta addini ba ku ba mutum in dai ba Bahaushe bane shi, ko da musulmi ne, ku ba ku ba shi.
Jayayya kake, ni ka san Allah ɗaya da yanzu duk ko masallaci na zo na iske mai limami mai bada sallah ba Bahaushe ne ba, a ko Bahillace ne, ba na sallah a ciki. In dai Bahillace ne, ba na sallah a ciki ko kaɗan.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan dole ka yadda da wannan aƙida. Wannan aƙida ce kuma iya muke shayarwa, kuma da yaran mu duka shayar su muke da wannan abun. Ka fahimta? Wannan abin da muke shayar yaran mu ne yanzu Hausawa su waye su sani na duk duniya muna yaɗa aƙidan.
Kana ganin za ta yiwu a arewacin Najeriya?
Ita tana tabbakuwa. Dan ni ina aiki na, ni kai abin ya rage ma, kai da kake tada hankali, mu mun daina tada hankali dan abun mu tafiya yake yanda muke so. Yanda muke so. Jagoranci dai na Bahaushe tani ba kabilar da za ta zo ta ce ita ta shiga wai ita za ta jagoranci Bahaushe. In mulkin ƙasa ne, je ka nema, in dai za ka iya samun ma, balle ma ba za ka samu ba. Yanzu ai akwai zaɓe zai zo, akwai Atiku ya zo, shi zai shiga zaɓe. To ga fili ga mai doki, wannan ba matsala ne ba, babu tashin hankali a abu. Abin da muka sa a gaba shine kawai muke yi. Ba tsoro, ba razana, ba ja da baya. Wannan shine saƙon da nake so in gabatar maka, kuma mutane masu saurara shi, dan kar ku je shi yake saka a magana a bakin mutane. Wannan magana tabbas ce, da Bahaushe Kirista, da Bahaushe pagan, da Bahaushe musulmi, duka mu ƴan uwa ne na jiki na jini. In Kirista ne zaka tafi coci, zan iya raka ka har bakin coci ka shiga. Har bakin coci zan raka ka ka shiga, kuma in ya so in wuce masallaci, dan uwana ne, ba zan yadda ko kuda ya hau kanka ba. Wannan ita ce aqidar mu. Kabilan mu, dakata ka ji, kabilan mu ta Hausa, dakata ka ji, kabilan mu ta Hausa, kabilan mu ta Hausa ta fi kowane addini mu a wajen mu. Addinai su suka iske kabila Hausa, ba Hausa ta iske su. Wannan maganar da zan faɗa ma ce.
Inna lillahi wa inna
Ina ma godiya mai zani, zan sauka. Ina ma godiya da ka ɗago ni, zan sauka. Ina ma godiya dan
To yanzu dai jama'a, maganar sharri dai ta ƙare ina tunanin, kuma ina ganin yanzu ɓata lokaci ma al'umma bayani ya ƙare. Duk mai zargin mu ko tunanin wai bita da ƙulli muke mu 'yan ƙungiyar Hausawa zalla, to in ya ƙara bana wannan sharrin, Allah sai ya saka mana, Allah sai ya mana hisabi tsakaninmu da kai. Daga yau duk wanda ya ƙara kallon mu a social media ya ce wai muna yaƙar Hausawa, to wallahi sai Allah ya mana hisabi tsakaninmu da kai. Domin ƙarshen abin da nake so na fito muku da shi, na tabbatar muku da manufofinsu akan abin da suke kai da abin da suke so su cimmawa. To ga wani bawan Allah nan ya hutar da ni, ya yi bayani filla filla wanda ni ba zan ma iya yin shi ba, kuma ko da ma ni na yi za ku ce ƙarya ne, saboda ni ai ni nake maganar. Shi kuma wannan wanda ya maganar ne ya sauka, ina ganin kaf ban san wanda bai san shi ba, Abu Tubiyan kenan, ɗaya ne daga cikin kwamandojin Katsina. Yanzu wannan ya zo ya muku wannan bayanin, ya ce ku yi haƙuri ya muku bayani da kansa, ku ji manufofinsu da abin da suke so su cimmawa. Gashi nan ya zo ya yi bayanin. Yanzu a haka sai ka samu wani bara gurbin Bahaushe wai ya zo ya ce mana wai muna zagin Hausawa. Yanzu wannan abin da muke ƙoƙarin yi wa al'umma bayani shine zagin Hausawa? To jama'a, kun dai ji manufofinsu. Ni ina ganin dai daga yau duk wanda Allah ya bashi ikon shigowa gidan nan ya ji wannan abin da kunnensa, to ina ganin mu wahala ta ɗan mana sauƙi na dogon bayani da kumfar baki sai an gane me muke nufi.